Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Mungun Butulci, wajja Hajiya Habiba Abubakar Imam ta wallafa. Muhammad Rabi'u Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a ƙarshen wasiƙan da Barira ta aikawa da Dr. SS Daura, a inda take cewa idan kuma ta ci gaba da rayuwa kafin dawowata, wanda mawuyaci ne, duk da rayuwar ba a hannuna take ba, ina roƙonki da ki ci gaba da kula min da ita har dawowata don darajar annabin tsira sallallahu alaihi wasallama. Ki taimake ni, ki taimake ni a lokacin mutuwar Najuwa da rayuwarta. Ta haka ne ke ma Allah zai ƙara taimakonki. Na gode, Allah ya biya ki, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi, amin. Daga Barira. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kafin Dr. SS Daura ta ƙarasa karanta wasiƙar gaba ɗaya, tausayin rayuwar Najuwa da mahaifiyarta ta addabe ta. Tana kammala karantawa ta ƙudindine takardar tana ta salati. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Jama'a suna cikin matsi da tashin hankali. Idan ka ga halin da wani yake ciki, sai ka gode wa Allah. Hakika Najuwa tana buƙatar taimako da kulawa, domin hoton ciwonta yana da matuƙar hatsari, cikin kowane irin lokaci tana iya rasa rayuwarta, domin ciwon ya yi matuƙar kama ta ƙwarai da gaske. Barira ba ta da hanyar samun kuɗi.